أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau ita ce 26 ga watan bakwai, watan Rajab, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 26 ga watan ɗaya shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Zone 2 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a manta ba, muna nan a gaba na abin da ya shafi tasirin Alƙur'ani wajen canja ɗabi'un mutane, musamman daga abin da yake mummuna zuwa abin da yake kyakkyawa, daga abin da yake kure zuwa ga abin da yake daidai. Kamar yadda muka sani, ɗabi'a ce ta mutum, wato son yin abin da ya ga dama ko kuma son yi wa Allah katsalanda da kawo abin da yake ganin a nasa tunani da haka Allah yi. Da yawa an samu maganganun 'yan bida'a ya haifu daga wannan. Bi ma'ana, mutum ya riƙa ganin ga abin da Allah ya ce, sai ga ba haka ba ne. Misali, Allah ya ce yana da hannu, sai wani ya ce ba hannu ake nufi ba, zati ake nufi, kuma a yi ta rigima da shi. Allah ta'ala da ya ce yana da hannu, kai ka ce yana da zati, nawa za mu ɗauka? An lura? Wato ba za ka iya fahimta Alƙur'ani ba da mujarradin ƙwaƙwalwarka ɗaya kenan a ganinka. Abin da ya ɓatar da 'yan ba Allah su ne atheist ko kuwa ne da kuke cewa, wato shine auna hankali. Ana gane wannan? To a babin aƙida muna da wannan da yawa, kamar yadda za mu ji a karatu in Allah ya so. Duk yadda za a yi kalazumci aƙidan magabata, wato ta alkitabu was sunna. Alƙur'anin nan annabi aka saukan mawa, annabi ya yi fassara haka, sahabbai na zaune, wanda baya wajen aka yi fassara sai ya tambayi wanda yake wajen. Muna ganewa? Haka abin ya tafi. Su kuma almajiran sahabbai sai suka ba da ilimin alƙur'anin da tafsirinsa zuwa ga na gaba, na gaba suka ba na gaba. To yau sai aka zo wasu al'umma sai suka ce ba sa buƙatar fassara kowa sai tasu. Mutum zai ce maka ba hadisi, littafin tafsiri ba gaskiya ba ne, littafin hadisi ba gaskiya ba ne, littafin fiqh ba gaskiya ba ne, kawai a bi alƙur'ani kaɗai. To kuma in ya zauna ya hana ka bin fassara annabi, amma shi gashi yana tashi ya ce kakka bi ta annabi, kar ka bi fassarar sahabbai. Yanzu don Allah zai bayu a hankalce, zai bayu a ce annabi ya karanta wa mutane alƙur'ani ne kaɗai, ya ce misali inna a'tainaka kalkausar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar, sai annabi ya wuce. Lallai mu mun yi ma kyauta mai yawa. Yanzu wannan magana ba a buƙatar ƙarin bayani. Lallai mu mun yi maka kyauta mai yawa. Kyauta wace iri? Kyauta ta me? Ba a buƙatar bayani? Ana buƙata. Fasalli li rabbika, kayi sallah don gode wa Ubangijinka, wanhar kuma kayi suka, domin su ba yanka suke ba, me suke yi? Soke raƙumi. Suka, kayi suka. Idan muka ɗauki ayan nan ko wannan sura kaɗai, ɗan tatsi ne zai samu matsala. Kun lura? Shine illar ɗauko wasu aƙidu a kawo su musulunci.
A babin misali nan da aka ce a yi suka, raƙumi za a soke, yaushe za a soke shi, akan me za a soke shi, akan suna, ranar suna za a soke raƙumin, ko akan hadaya, ko akan layya, akan me za a yi sukan, kuma ya za a yi sukan, kuma menene ƙa'idojin? Muna buƙatar bayani ko ba mu buƙata? Muna buƙatar bayani. Annabi ya yi bayani ko bai ba? Ya yi. Waye wa bayanin? Kai kana gurin, ni ba ni gurin. Kai fa? Kai ma kai fa? Kenan akwai waɗanda aka yi wa bayani, su kuma suka yi ma next generation, jama'a ta gaba, har abin ya kawo gare mu. Idan ka ga mutum yana ƙoƙarin raba Alƙur'ani da sunna, kamar yadda ire-iren su Masussuka, irin su Usman ɗan Gungu da ire-iren suke yi na raba Alƙur'ani da sunnar Annabi, to ka sani cewa aƙida ce aka zo da ita, mafi girman aƙida mai fitina. Muna gane wannan? Wanda al'umma za su ɓace. Alƙur'ani ba ka iya fahimtar shi sai da fassara Annabi. Da Allah ya ce ka fitar da zakka, nawa ya ce ka fitar? Nawa? Allah ya ce ka fitar da zakka, haka ne ko ba haka ba? Nawa ya ce ka ba da? Kuma a cikin nawa? Nawa ne zakkar 100,000? A Ƙur'ani fa za ka ban amsa, tunda ba za ka yadda mu fita a ciki ba. Baka yadda in kawo hadisi ba, na yadda, to kai ma ban yadda ka kawo Ƙur'anin, gaya man inda Annabi ya ce nawa, inda Allah ya ce nawa za a fidda. Ko ba haka ba? Kaga matsala ce da Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin zakka ranar da kuka yi girbi. Yanzu ga masara ta, na yi noma buhu 100, buhu nawa zan ba da? A Ƙur'ani nake tambayar ka kawai, ka fito min da inda Allah ya ce ka ba da duk buhu 100 ka ba da 10. Aya za a samu? Wani hadisi ne, wato wace aya ce take cewa a duk buhu ɗaya ka ba da gwangwani ɗaya? Akwai ayar? Jama'a, wannan ba ruɗani ba ne in aka ce a aji hadisi? Da Allah ya ce mi sallah, raka'a nawa ya ce ayi? Eh? Ko ba raka'a, ai ta yi kawai. Da Allah ya ce a yi ɗawafi, sau nawa za a yi? Shauɗi nawa ne? Allah ya faɗa? Duk irin waɗannan suna nan dalilai da yawa wanda ke gwada maka mutum baya istighna'u da ainihin sunna. Alkitabu was sunna. Dole ka sunna ita ce tufassirul Qur'an. Wannan shine ka'ida. Sunna ce ke fassara Qur'ani. Idan aka kau da sunna, za a samu ƙofa wagegiya na shigo da wasu aƙidu da suka saba. Amma bari mu ci gaba da karatun yau, tunda ana magana ne akan soyayya. Ana magana ne akan me? Akan ainihin soyayya. Cewa wato ɗabi'a ta soyayya wanda Allah ya sa cikin zuciyar bayi, ya ce kama bana ko kasirun minal mu'amalatil islamiyya alaiha, kamar yadda Allah ya gina da yawa daga cikin mu'amaloli na musulunci akan tausayi. Ɗabi'a ta me? Ta tausayi. Mafi yawan mu'amalolin musulunci Allah ya gina su ne akan tausayi. An ce liman ya tausaya wa mamu, haka ne? Idan ɗayanku yana sallah falyukhaffif fa inna fihi musagir wal kabir wal marid wa zal haja. Liman sai aka ce haka. Aka ce in kana khutuba ka zama khutuba ka gajera ce, khutuba ka ta zama mai gajera, sallah ta yi tsawo. Duka yana daga cikin tausayi. Annabi yana ba da sallah idza sami'a buka as-sabi, saboda tausayin mahaifiyar fa yukhaffifu sala. Da annabi yayi niyya zai shafi ko shafi biyu, sai ya sauke ya dawo ya inna ɗaina ko qul huwallahu. Saboda me? Da aka kawo ƙaran limami, annabi ya ce ka riƙa tausaya wa mutane. Duk me yasa annabi ya da a samu tausayi? Idan kai gwamna ne daga cikin gwamnoni, aka kawo ƙaranka kana tsanantawa, sai annabi ya sauke ka, sai ya tura mai tausayi, arrahma. Ana ganewa? Tausayi. Mafi yawan mu'amalolin musulunci an gina su ne akan ainihin tausayi. Sai malam ya bamu misali, ya ce kan nusahi fil bai'i wa shara. Nan ba nasiha ake nufi ba, a'a, kamar sauƙi a wajen saye da sayarwa. Muna ganewa? Akwai mutumin da zaka ga yana da nasiha a wajen saye da sayarwa, yana da nusuhu, yana da sauƙi wajen saye da sayarwa. Shekhu dawa, ahlan bi shekhu dawa. Zaka ga mutum yana da sauƙi a wajen saye da sayarwa. Zan ba da misali da nan, ban sani ba sosai, amma abin da nake zato kenan, kamar irin su Sahad, an ce kayansu akwai sauƙi. Sahad Store, an lura, mutane za su baro nesan guri sai su je shagonka saboda me? Saboda sauƙi. Jama'a, muna fahimtar wannan? Idan kai sauƙi, A ce gidan mai kana sai da lita ₦1,000, amma kai taka ₦1,000 ba ₦100. Sai a yi ta layi saboda nawa? ₦100. Me ake nema? Mutum ya ƙirga ₦100 100, ₦100 100, lita 50, wajen 5,000 kenan. Kaga magana ce babba. Jama'a mun lura? Sai malai ba da misali ya ce musulunci ya gina da yawa daga cikin mu'amalolinsa akan tausayi ne, akan me? Jin kai. Sai ya ce kan nusuhi fil bai'i wa shara, kamar sauƙaƙa wa mutane a wurin saye da me? Da sayarwa. Babu wanda zai kawo tsada a ƙasa a kowace fuska face al'umma ta shiga uku. Wani bawan Allah sun ba da misali a jihar Gombe, wannan ya faru lokacin da aka samu matsalar tsada ɗin nan na shekarar baya da rashin abinci. Shi kuma ya sai abinci ya tara a sto, sai ya kira mutane su saya a yanda ya saya. Shi ba yana buƙatar cin riba ba ne. Lokacin da ya sai masara ne, ina ga ko hatsi dai, kamar ya saya ₦200, to lokacin ta haure har ta kai wajen ₦1,000. Idan yana so zai samu ƙazamar me? Ƙazamar riba. Amma sai ya ce al'umma ta zo ta saya a yadda ya siya, shi kuɗin shi dai kawai yadda ya siya kuɗin ya dawo. To kaga wannan yayi me? Ya tausaya wa al'umma. To mafi yawan mu'amalolin musulunci kamar kasuwanci, kamar zamantakewa da sauransu, an gina su ne akan wannan ɗabi'a ta jin kai. Mun fahimci matsalar? Sai ya ce kan nusuhi fil bai'i wa shara wa ri'ayatul yatim, da kula da maraya. Kamata yayi a ce duk sunayenmu yana Darul Aitam, dukkan mu nan mun kai sunanmu da request, muna jiran in an samu maraya a kawo mana. Haka ya kamata a ce duk sunanmu yana gidan orphanage, mun kai request, muna so a bamu maraya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul buyuti ila Allah, gidan da Allah ya fi so duk duniya, baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi ko yukram, gidan da ke da maraya da ake mutunta shi. Kada ka yadda a ce baka da maraya gidanka, ko baka da alaka da ɗaukar nauyin marayu. In baka ɗauko marayan ka aje a gidanka ba, kamar masallacin na ya kamata yana da kwamitin marayu, rana ɗaya a ware don neman taimakon marayu, ta yadda duk shekara za a je a nemi a ina marayun unguwan nan suke, ko na wani unguwan talakawa, a biya musu school fees, a sai musu uniform, a yi musu wannan, a yi musu wannan, a yi musu wannan. Jama'a ko muna ganewa? Me yasa Allah ya sanya lada gwaggwaba mai girma akan kula da maraya? Me hikima? Saboda kada maraya ta gayyara. Allah ne ya jarabce shi ya ɗauke mahaifinsa. Muna gane wannan ai. Allah ya jarabce shi me? Ya ɗauke mahaifinsa saboda ku kuma ku samu ladar ɗaukar nauyinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so buƙatarsa ta biya kuma zuciyarsa ta yi sanyi, ya zama yana da sanyin zuciya, kai ya zama mai zafin rai, mutum ya zama mai sanyin zuciya. Sai Annabi ya ce irhamil yatim, ka tausaya maraya. Ka yi mai? Ka tausaya maraya. Wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da maraya cikin mai abincinka. Wani wuri ya ce wamsaha ra'sahu, ka shafi kansa. In kai haka yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi sanyi, wa tudrika hajataka, bukatunka za su biya. Wanda ya san haka zai je gun boka? Sai ya ɗauki nauyin me? Sai ya ɗauki nauyin maraya. Sai ya ɗauki nauyin maraya. Wannan shine kowa zai iya. Islamiyyar mu muna da maraya su ne 70%. Sun kai kaso 70%. Haka suna zaga duk ba biya. Ana ganewa? Alal aƙalli ai abin da za mu iya muka yi. Wani na iya zuwa ya ce to marayun nan nawa za a biya masu? Nawa ne kuɗin uniform? Nawa ne kuɗin kaza? Nawa ne kuɗin kaza? Na ɗauki kaza, wannan ce na ɗauki kaza. Ba a yin haka nan? A ɗauke nauyinsu. Don musulunci ya gina mu'amala ne akan tausayi, akan jin kai. Sannan daga ciki akwai armala. Armala ita ce maman marayan. Annabi ya ce asai alal armalati, wanda yake ƙoƙari akan matar da mijinta ya mutu, sai Annabi ya siffanta shi da mafi girman aiki, sai ce kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda ya tafi bakin daga ne ana fafata jihadi, wanda ya ɗauki nauyin wa matar da mijinta ya mutu. Mun lura? Amma yanzu sai mutum ya zo ya kawo maka talla, ya ce maka gabata malam da Allah in ka samu wadda aka mutu aka bar mata kaya. Haka suke mana saboda rashin tarbiyya. A cin mutunci ne. Wulakanta mutu, ka rasa wanda zaka ba wannan talla. Yanzu ya dace in zo in samu liban Ce gafata malam, kamar zan yi tambaya, sun ce da Allah liman, idan akwai wanda mijinta ya mutu ya bar kuɗi, wai kayan ashe kuɗi ake nufi. Wanda mijinta ya mutu ya bar kuɗi, kaga yanzu ni na zo a matsayin mutumin banza, kuma ina ɗaukar liman a matsayin mai mutumin banza. Ba tarbiyya. Wai wanda mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi, akwai tausayi a ciki? Kaga ya nuna sata zai yi cikin dukiyar maraya, cin zali zai yi da cin mutunci, kuma ya rasa wanda zai yi bayan wanda zai taka ko kafaɗa wanda zai taka ya kai sai wa? Sai liman ko malami mai wa'azi. Amma talle yake bashi, wai wanda mijinta ya mutu aka bar kaya. Kaga wannan rashin mutunci ne jama'a, da rashin tarbiyya. Ana so ne ka je ka auri mace, duk auren manzon Allah guda ɗaya ce budurwa, duka auren tausayi annabi, duka auren tausayi gaba ɗaya, auren rakin manzon Allah kakaf aure ne na tausayi da jin kai. Mace da 'ya'ya takwas, biyar, sai annabi ya aure ta, sai ya ɗebo 'ya'yan. Annabi yana cewa duk wanda aka mutu aka bar ma dukiya a rabawa marayu, in an mutu an bar iyali ba mai ɗaukan nauyi, annabi ya ce a kawo mun, ni ne Abul iyali. Annabi ya ce ni ne mai ɗaukan nauyi. Kai ba mabiyin annabi ba ne? Me ya kamata ka yi? Ka zama mai koyi da wa? Da annabi. Amma sai mu ce cewa inda aka mutu aka bar kuɗi, to ka je ka ci kuɗin, ko ba ka ba? Je ka ci. Duk wannan alama ce ta rashin kyakkyawar tarbiyya. So don haka mafi yawan mu'amalolin musulunci an gina su ne akan jin kai, kamar sauƙaƙa wa mutane a wajen kasuwanci. Duk abin da za ka yi naka ya fi sauƙi, a ce kai mai sauƙi ne, da kula da maraya, wa husnu mu'amalati zauja, da kyakkyawan mu'amala ga mace, kyakkyawan mu'amala gawa ga mace. Wallahi jama'a, idan ba mu ji tsoron Allah ba, mafi yawan mutane aurensu ne zai zama dalilin zuwan su wuta. Idan ba mu ji tsoron Allah ba mu maza, wallahi azim, mafi yawa aurenmu ne zai jawo mu shiga wuta. Aure sunna ne, amma bin ƙa'idojinsa wajibi ne, bin dokokinsa wajibi ne. Idan matarka kana aurenta, biya mata buƙatar kwanciya, ba wai sai in kai kana da sha'awa ba, a'a, ba sharaɗi ba ne in kai miji kana da sha'awa sai ka biya sha'awarka, ita kuma tana da sha'awarka, tunda kai baka da sha'awa to ba za a yi ba. To kaga babu adalci. Wanda wannan shine halin mafi yawan maza. Mata na kuka da mu akan wannan. Akwai auren da dole dai mun yi iyayenmu mu kwaci auren sai da ya mutu. Yarinya matashiya, miji baya kwana a gida, sai dai tafi club. Da daddare tafi yawo, bai kwana gida. Rabanta da kwanciya aure bata sani ba. A ɗan tsakanin nan ba daɗewa mun zauna da wata, ita ma irin haka, ‘yan uwanta suka kawo ta. Rabon mijin da kusantar ta a matsayin mace an fi shekara 3. Daga baya ma ya dakatar da ita daga ko da huwa abinci, kawai tana ajiye ne kawai. Bayan Allah ya ce fala tamilu kullal maili, kada ku karkata ga wata mace ku bar wata, fatadharuha kal mu'allaka, sai wacce ta koma kamar sakakka. Ba haka nan Allah ya ce ba? Da yawan mazaje muna zaluntar matanmu, halayyanmu ga matanmu ba masu kyau ba ne. Za ka ga mace tana gidan babban mutum, ko gwamna ko sanata ko wani babban ma'aikaci, amma kamar tana cikin jahannama saboda azaba, wahala take sha. Yanzu wannan matar da take zaune gidan mijinta shekara 3 ba mu'amala aure, yarinya matashiya, don Allah a cikin shekarun nan idan shaidan ya yi aiki aka samu wata matsala, waye abin zargi? Zamanin Umar ɗan Khattabi fa, yana zagayawa cikin gari, ya ji maganganu a wani gida, ya sa kunne don ya ji koken me ake. Sai ya ji wata mata tana waƙe tana cewa ba don tsoron Allah ba da jin kunyar Ubangiji da yau an girgiza wannan gadon. Ai an gane maganan, da tayo hayan namiji. Sai Umar ya makin gidan. Daga baya sai sa aka nemi wannan mata. Menene matsalar ki baiwa Allah? Ta ce ba ka tura mijina wurin jihadi ba, yau tsawon lokaci kaza baya tare da ni. Shine Umar ya je tambayi yarsa Hafsa, matar manzon Allah, yaushe ne tsawon lokacin da mace ke iya haƙuri an ƙure ta ba tare da namiji ba? Ta ce baba, baka karanta Alƙur'ani ba ne da Allah ya ce idan mace mijinta ya mutu ta jira wata 4 da kwana 10? Ai iyakata kenan wata 4 nan, in an wuce nan ai an samu matsala. Nan take Umar ɗan Khattab ya je aka yi doka cewa duk sojan da aka kai fagen daga to a tabbata an dawo da shi gida kafin wata 4.
Amma da yake kaga mu yanzu ba tsarin musulunci ake ba, sai a kai soja wani gari ya shekara 7 ba a dare shi ba, kuma matar shi na wani gari, kuma ba a bashi pass ba, wai ana tsakiyar yaƙi ba a ba da pass. Shi yasa za ka gani yaƙi yaƙi, fyaɗe fyaɗe, ba haka abin ke tafiya ba, saboda ba kan gado, abu ne ba bisa tsari ba. So duk wannan kaga ana lura da shi. So maza mu kula da haƙƙin matanmu wajen kwanciya. Mace fa in ba ma dan kwanciya ba, me ya kawo ta aurenka? Gidansu ma akwai abinci, hasali wata ma ta fi ka abinci a gidansu, kuma suna da maza maza girɗa girɗa a gidan. Yanzu ko wannan baiwa Allah yau duk gayayyanta nan maza ne girɗa girɗa, ma ciki waye Allah ya halatta mata? Babu. Shi yasa suka auren maka da ita dan kai ne za ka yi wannan aikin, sai ka ƙi, bai zama zalunci ba? Wasu kuma maza ba su ba matansu abinci, wai mace sai ta yi wanki. Ku je cikin irin sha'abiya, irin unguwanninmu ku gani, mace sai ta yi wanki ta ci abinci, wata sai ta je kai malam. Zaluncin da maza suke wa mata kare baya ci, kare baya ci. Wasu mutane to dalilin matansu za su tafi wutan jahannama saboda haƙƙin matansu a kansu. Kuma a wajen haƙƙi kai baka fi matarka haƙƙi ba. Allah cewa yayi walahunna mithlul ladhi alaihinna, mata suna da irin haƙƙin da namiji yake da shi a kansu daidai da daidai. Bambancin ka da mace, Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja akan mata, Allah ya ba ku wani girma a kansu, amma haƙƙi equal right. Muna ganewa ai daidai ne, babu wani bambanci. Da a ce mahaifinka ya mu'amalanci mahaifiyarka irin wannan mu'amala da kake wa matarka a yau, zaka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. In ka haifi ya ka auren ma wani, kana so a yi mata irin wannan mu'amala? Babu. Haka ne? To ka mu'amalanci matarka domin ɗiyar wani ce, uwar wani ce, ko ba haka ba, ƴar uwar wani ce, ka mu'amalance ta mu'amala mai kyau. Wani lokaci abin da ke janyo mana matsala da matanmu shine mai abin da kuke cewa shi kuke over expectation, kuke ce abin da muke zato daga gurinsu ba za su iya ba da shi ba. Shi yasa annabi ya ce mace mata na qisatu dinin wa aqli, suna da raunin addini da raunin hankali. Wani wuri ya ce an halice su da kashin mai haƙarƙari. Ita mace kawai a bauɗe take. Annabi ya ce duk mai so ya ji daɗi da mace ya ji daɗi da ita a bauɗanta, ta ƙulla ta kwance, ka faɗa ta saɓa, ta yi yadda take so, ai ta jidali. Amma duk da haka annabi yana kyautawa mata. Ka je gidan annabi ka leƙa, ka ga hiwaru, tattaunawa annabi da mata, ba muguwan magana ciki, ba cin mutunci ciki. Wato mu tsakani ga Allah auren muke ba mu fahimci auren ba. Mun yi ƙoƙarin mu kafa abin nan marriage menene abin nan counseling, guidance and counseling. Abin ya gagara domin abin da yake buƙatar lauyoyi da kuɗi, tunda ba za ka yi abu illegal ba, musamman irin wannan gari. Amma yana da kyau ana da wani marriage guidance and counseling. Akwai wani abokin karatu na dan uwa Sheikh Nura As-Salafi jihar Katsina, sun yi nisa akan wannan, kuma abin na ba da natija. Ba daɗewa sun gayyace ni seminar, na gabatar da fefa. Abin sha'awa, wasu matan auren ne, wasu kuma yaran da suke shirin shiga auren ne. Wanda ya attending wannan irin seminar da ake akan sha'anin aure, in dai don Allah yake, to zai shiga ne idan sa buɗe, dan ya samu yar basira akan yadda muke shiga mai ido rufe, ai ta samun ba daɗi. So gaskiya mu gyara halinmu. Musulunci ya ginu daga cikin abin da ya ginu akan tausayi da yin mamace kyakkyawan mu'amala. Wal adlu bainal aulad, da adalci tsakanin 'ya'ya. Adalci tsakanin wa? Tsakanin 'ya'ya. Duk abin da zaka ba su, ba dole in ka tashi ɗinka ma 'ya'yanka riga sai ka ɗinka musu farare kamar uniform ba. A'a, abin da ake nufi ya zama value ɗin kayan ɗaya ne. Sannan kar ka ɗau wata kyauta ka ba wani shi kaɗai. An lura, kamar ka ce ka ba ɗanka wane gida, ko ka ba shi mota, a'a, ko ka mai kaza, a'a, duk ba a yi. Me yasa? Saboda duka 'ya'yan kaɗai ne. Akwai abin da za ka iya ba ɗanka, duk da wasu na ganin har motar kana iya ba shi in buƙata ta taso. Misali yana zuwa ofis ko yana sai ka ɗauki wata mota ka ba shi, nan ba za a ce dole sai an ba na goye ba, saboda kaga shi ai bai kai hawan motar ba, shi kuma wannan ya kai. Amma suka ce kamar gida da yake kadara sandararra, ita wannan babu, saboda gaba za ta zama me? Za ta zama fitina. Amma ba laifi ka ba ɗanka jari. Me kuke cewa capital ko? Ka ba shi jari, yana sana'a sai ka ba shi jari don ya samu ya tsayu da me? Da kafarsa. Ba za a ce na goye ma sai ka ba shi ba.
Kamar yadda in noma ya tashi a gonarka, wannan babban zai iya maka noma, na goye zai iya. Akwai abin da zaka ba ɗanka, wannan ba zalunci bane. An lura? Yadda kai ma wannan rago, kai ma wannan ragon suna. Yadda kai ma wannan suna mai kyau, kai ma wannan suna mai kyau. Yadda kake ba wannan abinci, ka ba wannan abinci. Abinda wannan ƙaramin yake buƙata, shi dan ƙarami ne. Misali, ƙarami na shan madara, bai yiwa dan ka kashe 200,000 ka siyo madarar jariri, sai ka ƙirga 200,000 ka ba sangame man ƙato. Wannan ba shine adalci ba. Shi wannan ya riga zama ƙato. An lura? Ba haka nan za a yi ba. A'a, shi kuma akwai ta inda buƙatarsa, wannan buƙata ce da ta shafi wannan, shi kuma wannan akwai buƙata da ta shafe shi. Wannan ba zalunci ne ba. Jama'a mun lura? Kai kanka in kai abu mai kyau ka sani. A dai adalci tsakanin 'ya'ya. Duk wannan gaɓoɓi suna nuna tausayin uba. Eh, wa man lam yastahi min rabbih, haka ne? A'a, fa kullu man khafa rabbahu, duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa, kana insanan fadilan, zai zama mutum mai falala. Duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa zai zama mutum ne shi mai falala, adilan, mai adalci, fi sulukihi wa mu'amalatihi, wajen gudanarwarsa da mu'amalarsa. Wato wannan duniya babu wanda yake shan wahalar zamanta irin wanda yake tunanin ba za a saba mashi ba. Ana ganewa? Dole a saba maka. Ka faɗi magana, mace ta faɗi saɓaninka, kuma ga ta yi ƙarama gabanka, kuma ya za kai? Dole a saba maka, sai haƙuri. Haka duniyar take. Mutum nawa ya kawo ƙara wajen Umar ɗan Khattabi, ya zo ya tadda mata shi, shi ma Umar ɗin matar shi ta tsare shi, an tasa shi a gaba. Akwai malamin da malamin addini fa, sai ya zauna ɗalibai daga ƙasashe zai karantar, sai matar shi ta leƙo ta ce wane, kamar yanzu ka ce Tanko ko Audi, cikin jama'a manyan malamai ne suke zuwa wajen babban malami karatu. Zo ina son ganin ka, zai ce ku yi haƙuri. Sai ya tashi da rawani da komi sai shiga gida. Mace malam, ai malam ko shedan haka yake mata, kuma ya tashi ya shiga. Eh, wata rana ɗalibai suka ga abin nan ba su iya haƙuri, ce gafata malam, wannan matar idan ba damuwa a rabu da ita, dukkan muna da 'ya'ya, sai ka duba wadda ta yi maka sai ya aura maka. Malamin ya ce wannan masu wa'innan magana ce, kun gani Allah bai ban rashin ilimi ba, bai sa ni mara lafiya ba, bai sa ni mara abin hannu ba, komi ina da shi a rayuwata, jarabawa ta ɗaya shine matan nan. To idan na tsallake ta ita ina iya haƙuri, ban san irin jarabawar da Allah zai canja min ba, dan ba mai zama ba jarabawa. Wani iyayensa ne jarabawa shi, wani ƴaƴansa ne jarabawa shi, wani matarsa ce jarabawarsa. Eh, wani mabiya yana shugaba a ƙi mai biyayya, yayi ta wahala, shine shugaba amma a ƙibinsa, a saba mai. In baka san shugabanci ba aka ce kai ne shugaba amma kowa ya bauɗe maka, kowa ya fanɗare maka, ba ka da wata jaraba da ta kai wannan. A ƙima biyayya, kana ji kana gani, jarabawa ce. Babu yadda za a yi ɗan adam ya zauna duniya face Allah ya jarabta da wata jaraba da zai fama da ita. To shi wannan malami sai ya ce ina haƙuri da ita ne kafin Allah ya raba ni da ita, ko ni in mutu ko ita ta mutu, amma dai ina nan ina haƙuri. Kila kai matarka bata kai haka ba. Eh, yanzu muna karatun nan ba lalle ba ne wani matar shi ta iya leƙuwa ta ce wani zo nan, sunan ma da ba mu san shi da shi ba, mu ji an ce talle bari sa waye talle, ashe shi ne tallan. Ko ba haka ba? Kuma ce zo nan, to kaga mu ba kai haka nan ba. To mutum ya zama mai haƙuri, dole a khalafa ka a cikin al'amura, a saba maka. Ƴaƴanka kai ta so su yi karatu su ƙi, kana kallo musu gaba, kana so su yi karatu, su abin da suke gani kai wani uba ne mutashaddidi mai matsawa, tunda ka riga ka tara kuɗi, dan me za su yi wahalar karatu? Ba haka yaran suke tunani ba, saboda shi tunanin shi wato dan 2000 ne, irin daga 2000 tunani, Indomie generation ne. Wa alaikum salam.
Wani mutum ne wanda yake da mata biyu ko uku.
Eh.
A wani gefe ana gallaza masa.
Eh.
Sai zai zamanto sai ya fuskanci dai ko mata ɗaya tana son shi, kuma sai karkata wurin ƴaƴan.
‘Ya'yanta. Eh.
To ya yake in ma rabon da yake so yi, yakan so ya fifita su ko da yake so.
Allah sarki, eh.
Suke tausaya mishi.
Suke tausaya mai. Wato shi tsari idan kai Allah ya ɗora maka abu, haƙƙi ya ce ka ba da, Idan aka zo inda zaka bada haƙƙin kai bayarwa za kai naka, kuma Allah ka bari ya fitan ma, ba kai ne zaka yi dubarar ka ba. Ba Allah ya ce kai musu adalci su duka ba? Ba annabi ya ce kai musu adalci su duka ba? To kai abin da Allah ya saka. Ai su kuma akwai abin da Allah ya sa su a kanka. Idan suka ƙi, yanzu ba su da kai ba, su da Allah. An lura da matsalar? Su da Allah. Yaro ne baya maka biyayya, akan haƙƙinsa ba a ce ka ƙware shi ba. In ya kai ya tsaya da ƙafarsa, misali gardi ne ya balaga, ya tsayi da ƙafarsa, radda ka mutu ya zo a raba gado. Amma ba lalura ka ɗau wani abu na ka bashi, tunda ya riga ya tsayi da ƙafarsa. An lura? Tunda ya riga ya girma. Amma kamar suna nan a ƙarƙashin ka, duka za ka yi musu adalci. Kuma mace ko ba ta maka biyayya, za ka ba ta kwananta. Wato ba sharaɗi ba ne sai mutum ya ma yadda kake so za ka ba shi haƙƙinsa. Ba sharaɗi ba ne. Hakan yanda Allah yake so haka za a yi. Ai jarabawa kenan. Shi yasa wanda ya ce ina da ƴan uwa, ya ce ya Rasulullah ina da ƴan uwa, ina sada zumuncin su, sun yanke zumunci na. Ina girmama su, ba su girmama ni. Ina musu kaza. Annabi ya ce idan yadda ka faɗa haka suke, kamar kana kwankwada musu ruwan wuta ne. Ai kaga ba daɗi. Yanzu a ga mutum yana aiki nan Abuja, ba a san shi ma maneji yake ba, ɗan 2 bedroom yake ciki ko 3 bedroom, amma duk wanda ya sa ɗan shi makaranta sai ya kira shi a waya ya tura kuɗi, ɗan abin da ƙarfin shi kai. Wancan da matsala, wancan da matsala, bai hana ka je ka tadda waɗanda kake taimako suna zagin ka, musamman a society ko environment na Hausa Fulani namu da muka sani. Mutum ne yake neman 100,000 a gunka, ka bashi 20,000, bai san a lokacin da ya nemi 100,000 wani ya nema ire-irensa da yawa ba, sai ka kwacancana ka rage musu zafi. To wannan bai hana kuma a zage ka. Wane ɗin na ai marowaci ne, da ko ba haka ba? Yanzu ba a ce ka fasa yi ba. Cikin waɗanda suka yi sharri wa ɗiyar Sayyidina Abubakar, ai har da waɗanda suke cin abinci sau uku a gidansa. Abincinsu sau uku yana gidansa, amma da su ake kulla wa ɗiyarsa sharri. Abubakar ya ce daga yau na yanke, wane da wane da wane, ba dai kuna cikin wannan abin ba, daga yau na yanke. Ba annabi ba ne ya hana shi ma, Allah ne da kansa. Kuma haninsa ya shafe mu, sai ya ce wala ya atali ulil fadli minkum. Kada su ki, kada ma'abota arziki, ma'abota falala wanda Allah ya hore ma su ki su taimaki ƴan uwa, su ki su taimaki talakawa, su ki su taimaki na ƙasa da su, wai dan ya saba musu. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yafe kuma su kau da kai. Aikin yana da wahala. Yafe a kau da kai. Allah Allah ne mala. Ka ji kalmar da ya kawo saboda balaga Qur'aniya.
Ai malam sai ya yi da gaske.
Eh, to ai shi din ne ake so mu da gaskiya. Ai amfanin karatun tarbiyya mu tursasa zuciyarmu ta bar abin da take so ta yi abin da Allah ke. Ai tarbiyya shine ɗauke mutum daga wani abu zuwa wani abu. Ko ba haka ba? Ɗauke shi daga wani abun da haka ran shi yake so, a kai shi ya bar abin da ran shi yake so, ya yi abin da Allah yake so, ko da ran shi bai san wannan abu. Ai shine tarbiyya. Shi yasa wanda zuciya tarbiyyanta da zuciyarsa tana ganin haram, ana wadaƙa da kuɗin gwamnati, kai ka kame. Ka ce kaga wani bai da wayo, yayi ritaya amma ga nan kawai riga bai da ita. Shi ma bai ki ɗauka ba sai dan tarbiyya. Ana sata a ƙasa shi ya kau da kai. Ana zalunci ka ga baya ciki. Duk mai janyo mai wannan? Ai tarbiyya, tsoron Allah ne. Ya samu tarbiyya. Ya san cewa akwai ran da Allah zai tambaye shi min aina tasabahu wa fima anfaqahu, za a tambaye shi. To ala ayi hal, ba sharadi ba ne sai mutum ya baka haƙƙinka ka bashi haƙƙinsa. Haka makwabci. Makwabci yana cutar da kai, ba inda aka ce kaka bashi haƙƙin shi, aka ci gaba da bashi naka, ka bashi da Allah. Aikin akwai wuya, amma haka za mu yi.
Yana cutar da
A ƙwarai kuwa, makwabcin da yake shara yana zuwa gidan annabi fa, kila cutarwa da aka mata kai haka ba. Shi shara yake da gangan a kwashe bola a zuba gidan annabi. Sai annabi ya kira sai ya ce a kwashe a je a zubar. Ran nan annabi sai ga ba zubo bola ba kwana da kwanaki, ce a lafiya ba zubo bola ba. Aka bincika sai aka ga mai zubo bola bai da lafiya. Sai annabi ya kira a je a gaida shi. Yana rashin lafiya, suka ce yana lullubewa da bargo bai so a gan shi. Ba Yahude ne, ya yi ginin ƙiyayyarsa ne akan ƙiyayyar shi da annabi. Shi kuma annabi ya yi gini ne akan girman haƙƙin maƙwabtaka.
Wanda Annabi ya ce kada makwabci ya hana makwabci ya sanya azararsa a bisa gini. Yana so zai yi gini kwanan shi ya zauna, akwai buƙatar sai ya sako azara ta sauka akan gininka, an buga ta ta kama, a buga nan ta kama. In ɗayan ku ya makwabci ya nemi ya ba shi dama ya ɗan samu wata ‘yar dama ko ya fitar mai da hanya ta nan ko ya mai, Annabi ya ce kada ɗayan ku ya ki ya yi haka ɗin. Yaya? Sallallahu alaihi wasallam.
Ala abun ma ya zo da sauƙi.
Eh.
Duk da ke yanzu gidaje da yake kafin gini ɗin takan bar fili kamar mita ko 10 don ya ba wa
Eh. Dama.
Dama na.
Wannan abu ne mai kyau har a musulunci haka yake.
To amma yanzu a cikin gidajen mu da sai ka ga katanga da tsakanin su.
Eh.
Kamin a samu katangan wannan ya faɗi, kamin ya tada nashi sai a samu.
Eh, abin da ya janyo wancan lokacin da zamantakewa ne na ‘yan uwantaka. Za a ga duk rukuni guda ‘ya'yan mutum guda ne, ga ‘ya'yan baffa sai duk wuri ɗaya ake. Da haka muke gida ai ko yanzu ne daga baya aka dan fara samun, yanzu ka duba gine-ginen da ake a gida, za a ga ba irin ginin da ba ne, ana dan samun canje-canje wanda da duka ‘yan uwa za a gan su guri guda, yanzu ana yin taware, wani ma ya gano daɗin kuɗin shi sai koma nesa. Ya ɗan samu kuɗi sai ya ɗan yi unguwa, ya tsallake unguwa biyar. Haka ake samu. To musulunci dai ya gina mu'amala ne kan tausayi, ta yadda mutum zai zama mutum fadilan adilan, mutum ne mai falala, mutum mai adalci wajen sulukinsa da mu'amalarsa, yana wa mutane abin da ya kamata. Wa man lam yastahi min rabbih, wanda bai ji kunyar ubangijinsa ba, haka ne ko? Kana haka ne? Ai ban tsallake ba ko? Yawwa, wato ya fa'alu ma ya sha'u kenan. Wanda baya jin kunyar Allah, shin abin da ya ga dama shi yake yi? Idan mutum bai jin kunyar Allah, zaka ga kawai ɗan tamore ne, duk abin da ya yi masa bai ganin wani laifi, kawai abin da ya ga dama zai yi. Shi yasa ya ce bila dabita wala wasi'a, babu abin da zai tsayi da shi ya dakatar da shi, ba abin da zai tsawatar masa. A'a, ta jin kunya Allah. Da haka yana iya ƙwace filayen mutane, ya ƙwace gidajen mutane. Ka je kotu ka ga rigiman fili a garin nan, mutum ya je ya backdating takardar ka ta fili, sai ya je ya sa ya haɗa baki da alƙalai, ya haɗa baki da 'yan sanda, ya haɗa baki da 'yan ejen, a yi takardar da nashi dat ya girmi naka. Don haka da an je kotu shike da wuri. Duk wannan abun ana fiye abin da baka tsammani a wannan garin. Ai ta rigima badakala iri-iri, saboda bai da wani waza, bai da abin da ke tsaye da shi, ya fa'alu ma ya sha, abin da ya ga dama shi yake yi. To kaji, duk waɗannan yara da kake gani suna fitowa TikTok, suna fitowa Facebook, suna fitowa social media, suna fitsara da rashin kunya. Wallahi ba zagin su za kai ba, tausaya musu za kai. Ai duka za su zo su haihu, ko ba haka ba? ‘Ya'yansu su gansu a wannan halin, bidiyon yana nan ba a goge ba. Ta yiwu su mutu, bidiyon yana nan a sama. Nawa aka yi? Ka yi ƙoƙari ka bar sadakatin jariya na alkhairi, ba sadakatin jariya na me ba, na sharri ba. Ana ganewa? A ce kai ba ka da mafaɗi, mace ta fito social media da guntun wando, gashinta a waje, abin ka tausaya mata ne don bata san sharrin da take kullawa kanta ba. Ita ce maƙiyar kanta, ba wani ba ne maƙiyinta, ita ce maƙiyar kanta. Mace tsirara a social media ita tafi cutuwa da tsaraicin nan fiye da kowa, amma yanzu ba za ta gane haka ba saboda kanta yana hayaƙi, duniya tana gaya mata ƙarya. Ai ka je wani wuri za ka ga tsohuwa a dunkule guri guda a yashe gefen hanya tana bara. Wata in aka nuna maka tsiyar da ta tsula kafin Allah ya tattara ta ya zube a nan wurin, wallahi ba kaɗan ba ne. Ta tsula tsiya, ta yi bala'i a duniyan nan. Tun lokacin ba social media, ita tana cikin wanda suka tsula tsiya. Amma ya ta ƙare? Malam, kana bin Allah ma ya ka ƙare? Ina ga mutum ya yi watsi da dokokin Allah. Shi yasa idan mutum bai jin tsoron Allah, yana aikata abin da ya ga dama ne ba tare da wani abin da zai dakatar da shi ko ya tsawatar da shi ba. Lahu qalbun kal hijara, Zuciya gare kamar dutsi, au ashaddu qaswa, ko kuwa ya mafi dutsen abin na kauri, kaushi. Yara ƙanana ne ke fitowa social media suna zage-zage, amma duka abin da ya fi haɗari a zage-zagen da suke da maganganun da suke a social media ba kamar wanda yake wa addini izgili. Wani ya yi mutuwar wasa, mutuwa ta wasa, mutuwa fa amma ta wasa. A kawo limamin ƙarya, wai ga limamin wasa, duk ba ana yi ba. Gawa makara ta wasa, gawa ta wasa, rawani na wasa, gemu na wasa, duk wani abu na addini na wasa. Wallahi ko masallaci aka zo za a ɗaura aure, akwai abin da wasu suke yi suna ganin ba komai ba ne. A ce ina masu karɓa, sai a ji shiru. Sai wani ka ji ni a ɗaura da ni in ba su so, sai ka ji ƙyal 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 ƙyal, ha ha ha. Masu shekaru fa, yanzu kuna nuna wa mutane aure bai da daraja, haka kuke koya ma yara. Ya kamata in aka zo ɗaura aure ba wasa a fiskan mu, magana ake ta dattijo da dattijo, mutunci da mutunci, girma da girma, ba wasa. Aure ba abin wasa ba ne, ba a wasa a masallaci. Idan bai zo ba ni a ɗaura da ni, sai ka ji kyal kyal kyal, ai ka tsufa kai, ana furfura ba ta hanka, kai kai ni take so wallahu kai, sai a kyalkyale da dariya a ɗakin Allah. Kuma masu shekaru, yara na zaune suna kallon mu, me muke koya musu? Abu ne mai kyau? Abu ne mai kyau. To yaran mu sun ɗauki wannan sun je suna mutuwa ma hada ta wasa. Mutuwa ta wai wanda a ce za a yi sallah ta wasa, sallah ce ta wasa? Ka taɓa jin sallar wasa? Ba ko ɗaya sallar wasa a musulunci. Sai Allahu akbar, sallar wasa Allah ake kira fa, amma da wasa. Shi yasa Allah ya ce a tambaye mu. Eh, ai Allah tambaya ce, kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, abillahi, shin da Allah suke wasa, wa ayatihi, da ayoyin Allah suke wasa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'un, shi kuke wa izgili? Wani zai ce ayi haƙuri da wasa buke. Allah ce la ta'tadiru, kada ku ba da hanzari, kada ku ba da uzuri, kada kafartum ba da imanikum, kun kafirta bayan da kun yi me? Kun yi imani. Akwai hadari. Ka karanta littafin al-istihza'u bid-dini wa ahlihi, tsokanar addini. Ba ka da gemu, eh to kaka tsokani gemu. Kar ka ce gemun wani kaman brush, ko gemun sa kaman me, kaman na bunsuru. A'a, ba a wasa da gemu. Annabi yana da gemu. Idan ni ban aje gemu ba, bai zama dalilin zagin gemu. Kar ka ce ma wani ya sa dangelallen wando, mai wandan kaninsa, mai wandan tsallake ruwa. A'a, in abu yana da sha'ira ce ta addini, kar ka tsokana. In dai abu ya shafi addini, hijabi kamar balan-balan, a'a, kiyaye bakinka. Shi yasa Annabi ya ce wa hal yakubbun nasa fin nari, shin akwai abin da yake kifar da fuskokin mutane a wuta irin hasa'ida alsinatihim, abu irin abin da harshen su ya girbo musu? Da haka duk irin wannan abin ka tausaya ma yaran ne. Su kuma Turawa sun goyi bayan abin saboda sun san hanya ce ta me, ta rusa addini. Da haka ma har abin da za ga suna yi. Eh, kuma kamar yadda malamai suka faɗa, duk wanda ya drama ya fito a arne to ya zama arne. Ba a wasa da arnanci. Arne kawai arne ne. A ce za a yi drama za ka fito a arne, ka ce a ni musulmi ne. A dai nemi wani role na musulmi a banne da shi, amma kar ka yadda ka fito a kafiri. Yau da mutum zai yi drama ya playing role na ɓarawo, don Allah in ya fito ya za ka kallon shi? Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na biyu, al-khushu, khushu'i. Ma'anarsa shine at-tazallul wal khudu'u, kankan da kai da kan, wato kankan da kai da kaskantar da kai da kankan da kai, wa shu'uru bil inqiyad, da jin jawuwa, da ka riƙa jin ka jawu, ka riƙa jin kai mabiyi ne, shine al-inqiyadu, jawuwa, kana jin kai mabiyi ne gawa ga Allah da wannan addini. Wal ubudiyyati lillah, ka zama kana da inqiyadu lillahi, kana da ubudiyatu lillahi, kai mai bi ne ga Allah, mai jawuwa ne kai zuwa gawa, zuwa ga Allah. To wannan kuma me ke sa a samu wannan? Wa huwa samaratul khawf, tsoron Allah ke sa a samu wannan. To kaji Zaka ji mutum ya fito, musamman sufaye, ana samu daga cikin sufaye 'yan ɗariƙu, sai mutum ya ce maka wai shi ba yana bauta wa Allah ba ne don yana tsoron wutar Allah, ko don yana tsoron azabar Allah, ko don yana kwaɗayin aljannar Allah. A'a, duk ba don haka yake bauta Allah ba. Yana bauta wa Allah ne saboda yana son Allah. Idan ka ji wannan magana sai ka ɗauka kamar magana ƙwarai ya faɗa, alhali ba magana ƙwarai ba ce. Shi Allah yana so ka ji tsoronsa, shi yasa ya ce ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku ji tsorona, ku kiyaye ni. Allah yana so ka ji tsoron wutarsa, shi yasa ya gaya maka yadda wutar take. Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Ko ba haka ba? Allah ta'ala yana siffanta maka wuta, yana siffanta maka wuta don ka ji tsoron me? Wuta. Wana ɗau ya maliku, saboda bala'in wuta, ‘yan wuta su riƙa ya kai mala'ika maliku li ya qadi alaina rabbuka, Ubangijinka ya ɗauran mu mu huta. Kala sai ce ina innakum makithun, nan za ku dawwama kuna shan azaba. Yanzu ba ana gaya mana wannan bala'in dan mu ji tsoron shi ba ne, sai ka ce kai baka tsoron azaba Allah, akwai addini tattare da kai? Sai kuma mutum ya ce maka wai shi bai kwaɗayin aljanna Allah, a'a kawai son Allah ne, wato shi masoyin Allah ne. Shi yasa yau wasu suke yaudara da sunan son annabi, yaudara da sunan mai son annabi. Idan mutum ya ƙirƙiro bid'an maulidi, aka ce wannan maulidi bid'a ce, sai ya ce maka son annabi yasa muke yi. Kenan wanda bai yi bai son annabi? Shine tambaya. Shi annabi bai yi ba, bai son kansa? Akwai ba haka ba? Abubakar bai yi ba, kai da Abubakar wa ya fi son annabi? Wanda ya ɗau ƙafarsa ya sa a rami maciji na sara, wanda ya ruga ya shiga gaban annabi in za a yi harbi a harbai madadin annabi, ba inda bai kare annabi ba, amma bai yi maulidi ba. Maimakon ka ce a'a ni na ga dama nake yi, kaga da rigimar mu ta wuce da kai, shikenan sai mu gaban mu ƙyale ka, mun san dan ganin dama ne kai, shi kuma addini ba ganin dama ba ne. A sai mutum ce maka son annabi ne. Tun ana maulidin annabi, inda zaka san ba addini ba ne, shiriri ta ce. Tun ana maulidin annabi yau an daina, an koma na Tijani, an koma na Inyasi, har ma ya kai in yi maulidi na kai ma kai naka. Kai yanzu maulidin ma ba shekara shekara ba, kullum ake yi. Sai ka ji ana hura speaker a unguwa a watan 7, watan Rajab. Me yake faruwa? Ce maka ai gidan can ne ake maulidi, ko ba haka ba? Da can da muke yara ma ake maulidin, ai ana yi ne a gida ɗaya a wuri ɗaya a shekara, kuma rana ɗaya. Duk da bid'a ce, amma dai ta fi tsarki akan yanzu. Zaka ji matasa na cewa kai ai maulidi ya kusa, za mu ɓararraje, za mu gwangwaje. Shi yasa za ga 'yan mata da samari ai ta rungumar juna, ai ta barna. Ai duk wani abin da ba addini ba, abin da za a cikin sa barna ne. A ƙarƙashin wannan soyayya, 'yan shi'a sai suka fake da son iyalan gidan annabi da kuma zagin sahabban annabi. Idan da Allah ya so ya aiko annabi Muhammad zuwa ga iyalansa kadai, sai Allah ya aika shi zuwa ga iyalansa kadai. Amma Allah bai aika shi zuwa ga iyalansa ba, sai ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aika ka ba sai zuwa ga duk mutanen duniya gaba ɗaya, kana mai bushara, kana mai gargaɗi. Ba Allah ya aiko shi zuwa ga duniya ba. Wannan yake gwada annabi zai yi mu'amala da mutanen da ba mutanen gidansa kadai ba. Shi yasa mutum nawa ya ba annabi jininsa aka kashe shi wajen kare annabi, kuma ba ɗan uwan annabi ba ne na jini. Sai a wayi gari kai ka fake da son iyalan gidan annabi. Yanzu zai yiwu a ce akwai musulmin da bai son alul baiti? Zai yiwu a ce ga wani mutum yana ƙin Fatima diyar annabi? Akwai haka? Ba yadda za a yi a ce mutum yana ƙin Fatima, wallahi bai yiwuwa. Abinda suke cewa wai dalilin mutuwar Fatima, wai Abubakar ne suke cewa ko Umar ne yasa aka yi mata duka har cikin ta ya zube. Dole sai ka ɓata mutanen da ke tare da annabi ke nuna kana son annabi. Dole sai ka ɓata aminan annabi sannan ne zai nuna kai kana son annabi ko kana son iyalan gidan annabi. Dole sai ka tada hatsaniya a gari, ai ta harbe-harbe, shi ke nuna ku ne masoya iyalan gidan annabi. Idan 'yan shi'a fa suka tashi rashin mutunci, ba inda za su sai cikin birnin Abuja. Mutum ya fito za shi aiki, kun tara hanya. Za a kai wani asibiti, kun tara hanya. Shin haka ne son iyalan gidan annabi? Haka iyalan gidan annabi suka yi? Haka shine addini?
Kun zama wa al'umma fitina, duka da sunan son iyalan gidan Annabi. Duk yadda ka kai da son faɗin falalar Aliyu, falalar Aliyu kamar rana ta fito ne ka zo kana cewa rana ta fito. Rana ta fito, ka zo kana ba mu labari rana ta fito, ai ko yaro ya sani, tahsilu hasil kake yi, ta riga ta fito mana. To falala Aliyu na farko dai, Aliyu shine farkon musulunta cikin matasa. Wannan falala ce ko ba falala ba? Aliyu dan Abi Talib sirikin manzan Allah ne. Sirikin manzan Allah ne, diyar Annabi yake aure. Aliyu dan Abi Talib tarbiyya ce ta manzan Allah. Rasuwan mahaifinsa, Annabi ya ɗauko shi ya kawo shi gidansa. Don haka duk halin da ka gani na Aliyu na jarumtaka daga koyarwa Annabi ne. Halin da ka gani na Aliyu, halin ƙwarai na gaskiya da amana, daga halin da Annabi ya koya wa Aliyu ne. So ta ya za a yi a ce ga musulmi kuma wai yana ƙin Aliyu? Wannan ya yi daidai da hankali? Bai kama hankali. Don haka dole ka haɗa soyayya iyalan gidan Annabi da soyayya aminan manzan Allah, sahabbansa, almajiransa, a matsayin abu guda. Hasali ma in ba zuwan 'yan Shi'a ba, ba a san wani bambanci ba tsakanin Ahlul Baiti da sahaba. Ba wani bambanci, tare ake, komi tare ake yi. Su waɗannan ne suka zo suka kawo bambanci, amma tare ake. So don haka mutum ya fake da soyayya kaɗai don ya cimma wani buri nashi abu ne wanda yake na'am, jazakallahu khairan. So don haka 'yan uwa, ya zamanto wannan an kiyaye dangane da wannan. Za mu ji dalilai dangane da mahimmancin ita wannan soyayya. Ana ganewa? Ya zama akwai tsoro, ya zama akwai soyayya, ya zama akwai biyayya, ya zama akwai kwaɗayi. Kana kwaɗayin aljanna Allah, kana tsoron wutarsa, kana tsoron Allah kuma kana kwaɗayin rahamarsa. Duk ya zama ka haɗa. Amma bai yiwuwa kaɗai ka fake da wani abu wai so kai baka tsoron Allah, baka tsoron wutar shi, baka tsoron kaza, kawai aljannarsa kake kai abin nan, baka ma san aljannar shi. Duk ba dan haka kake bautar shi ba. Kana bauta Allah ne kawai dan kana son Allah. Eh, shi Allah Allah ne. Su wayannan duka abubuwa ne na aƙidu marasa kyau. So ƴan uwa, saboda yanayi na lokacin sallah yanzu da wuri yake shigowa, insha Allah za mu tsaya wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.